Suka kamanta da abin da suka yi, to su ma suna ciki, domin Allah ya ce walladina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka biyo bayan su. Don haka da kwaikwayon su da bin irin abin da suka yi da shi ne za a samu kasancewa a cikin wannan abu. Don haka ba cikin wannan suna. Da haka malam da ya ce wa tahdidu zamani laysa shartan fi dhalik, kar mu ɗauka kawai in an ce Ahlus sunna to ai su sun kare, lokacin su ya wuce, babu su yanzu. A'a, ya ce bal shartu huwa muwafaqatu alkitabi was sunnati fil aqidati wal ahkami was suluki bi fahmi salaf. Sharadin kawai shine mutum yayi ƙoƙari ya kamanta gurin kwaikwayon ayyukansa su dace da abin da yake a Alƙur'ani, abin da yake a sunna, ta abin da ya shafi ƙudiri na zuci, ta abin da ya shafi hukunce hukunce, ta abin da ya shafi ɗabi'u da kai kawansa da zai yi akan fahimtar magabata. Fa kullu man wafaqa alkitaba was sunnata fa huwa min atba'i salaf. Duk wanda ya dace da kwaikwayo da kuma koyarwa ta abin da yake a cikin Alkur'ani da sunna, to ya zamanto cikin mabiyi na magabata na ƙwarai. Wa in ba'ada bainahu wa bainahumul makan waz zaman, ko da kuwa an samu rata da nisa tsakanin shi da su na ɓangaren lokaci da kuma zamani. Wa man khalafahum falaysa minhum, duk kuma wanda ya saba musu to baya a cikin su. Wa in asha baina dhahranihim, ko da kuwa ya rayu a tare da su a zamanin su, to baya ciki. Muna ganin Amr bin Ubaid da yake shugaban Mu'tazila ya kasance cikin, gashi a lokacin yana cikin salaf, ya ma'ana yana cikin shekaru na wancan lokacin da manzala ce khairun nasu qarni thumma alladhina yalunahum thumma, amma kuma ya kasance bai yi aiki irin nasu ba. Yanzu za mu ce mishi salafus salih? Ba za mu ce ba, saboda ya saba mawa koyarwa ta abin da manzala sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. To, malam ya ce wa Imamu salaf, jagora na, Bismillahir rahmanir rahim, wa Imamu salafi salih, jagora na magabata na ƙwarai shine wa? Huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Allah madaukakin sarki ya ce Muhammadun Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan, har zuwa ƙarshen aya. Ya nuna ashe shine shugaban, shine jagoran. In an bi shi ne za a dace, in an kauce mishi kuma za a bata. Wa qad qarana Allah ta'ala baina ta'atihi wa ta'ati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya gwama tsakanin umarni da ayi masa da'a da umarni da ayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a a gurare daban-daban a cikin Alqur'ani. Malam yanzu kaman a nan gurin intakala ila mas'alatin ukhra, ma'ana kamar ya shiga kuma cikin wata mas'ala, ya taho wata mas'ala ko da ko tana da alaka da abin da muke ciki, na cewa meye matsayin bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A zahiri mas'ala ce mai zaman kanta, meye matsayin sunnar manzo Allah, to amma tana da alaka da abin da muke kai, domin ana ta nana ta bin sunnar Manzon Allah shine kyakkyawar aqida. Da haka to menene ma matsayin bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a addinance? Shine ya kawo mana ayoyi ga sunan: man yuti'ir rasul, man yuti'i Allah war rasul, wa man yuti'i Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Sannan Allah madaukakin sarki ya sanya ta'atul rasul da'a ce ga rusa. Man yuti'i Allah wa man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Duk wanda ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a akan abin da ya umarni shi, to kamar ya yi wa Allah madaukakin sarki da'a ne. Sannan ya ba da labarin cewa kin yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a to yana daga cikin abin da yake rusa ayyukan mutum. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa la tubtilu a'malakum. Sannan ya hana mu akan kauce ma wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu 'adhabun muhin. Hududahu ay iyakokin da aka sanya na addini. Wa amarana Allah azza wa jalla an na'khudha ma amarana bihi sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya mana umarni da mu ɗauki abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da shi, mu bar abin da ya hane mu. Wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sannan Allah madaukakin sarki ya mana umarni da cewa duk abin da ya shige mana gaba na rayuwa, al'amura suka ci kurkuɗe mana, to mu koma wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Abinda yake ƙara tabbatar da imanin mutum shine ya zamanto duk abin da aka ce gashi ya shiga na wani rudani, to ya koma ya ji me manzon Allah ya ce, me ya koyar, me ya umarni, ya sahabbansa suka yi. Kuma in ya ji maganin abin, kar ya tsaya tsinta, ya karɓa kuma a zuciyar shi babu ƙaiƙayi a cikin wannan abin, yana jin lallai ya dace da mafita, to lallai wannan ya cika mumini na gaskiya. Wa yubayyinu Allah ta'ala lana bi anna nabiyyahu sallallahu alaihi wasallam huwa al-uswatu al-hasana wal qudwatu as-salihah.
Allah ya nuna mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin kyakkyawan abun kwaikwayo, wani misali wanda da shi ne idan ka yi riko da kwamanta rayuwarka da shi da kwaikwayonsa, to zaka dace. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah madaukakin sarki ya gwama neman yaddarsa da neman yaddar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da mandansa su ne suka fi haƙƙi, suka fi dacewa da cewa ku nemi yaddar su, ku yaddar da su da ayyukan ku idan har kun kasance mu'minai. Malamai suka ce wallahu wa rasuluhu abu ɗaya aka kira ko biyu? Allahu wa rasuluhu, amma sai aka ce ahaqqu an yurduhu, ba a ce an yurduhuma ba, saboda yaddar Allah ita ce yaddar manzan Allah, yaddar manzan Allah ita ce yaddar Allah. Da haka kar ka rarrabe abubuwan guda biyu. Allah madaukakin sarki ya sanya bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam alama ce ta mahabbatihi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In har da gaske kuna kiran kuna son Allah madaukakin sarki, kuna so ku dace da samun soyayyar Allah a gare ku, to ku yi me? Ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah madaukakin sarki ya kaunace ku, ya yafe muku zunubanku. Walihada, saboda waɗannan dalilai, kana marji'u salafi salih inda at-tanazu'i huwa kitabullahi ta'ala wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Saboda irin waɗannan ayoyi da malai ya kwatanta mana shine yasa magabata na ƙwarai in sun tashi makomarsu akan duk abin da suka samu saɓani akai shine komawa zuwa ga littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wa afdalus salafi, ma ne ya ce mafifitan magabata su ne ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suwa? As-sahabatul kiram, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci Allah ya tabbata a gare su, alladhina akhadhu dinahum 'anin nabiy bi sidqin wa ikhlasin wa ilmin wa amalin kama wasafahum Allah ta'ala fi kitabil aziz, wanda suka amshi addini daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da gaskiya da tsantsanta niyya da ilimi da aiki. Na'am, sun haɗa duka gabaki ɗaya waɗannan abubuwan, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana mai wasafta su: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Sai kuma suwa a mataki na biyu? Thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda suka biyo bayan su, min alquruni almufaddalati alula, na daga waɗannan ƙarni na mutane waɗanda suke masu falala na mataki na farko, wa man tabi'ahum bi sidqin wa ihsanin, da kuma wanda suka biyo bayan su da gaskiya da kyautatawa. Usikum bi ashabi thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Walidha, malam ya ce saboda haka, fas-sahabatu wattabi'una lahum, sahabbai da waɗanda suka bi bayan sahabbai, hum ahaqqu bil ittiba'i min ghairihim, su suka fi cancanta da abisu sama da waninsu, saboda ƙarara manzo Allah ya nuna su ne mafiya falala. Ga ayar Alqur'ani ta nuna ayyukansu, ta yabe su akan cewa masu bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Wa zalika li sidqihim fi imanihim, saboda gaskiyar su a cikin imanin su, wa ikhlasihim fi ibadatihim, saboda tsantsanta niyyarsu da suke yi a gurin ibada. Wa hum hurrasul aqida, su ne masu gadin aƙidar musulunci akan a zo a gurɓata ta, akan a lalata ta, a shigo da baƙin al'amura. Wa humatu shari'a, masu ba wa addini da shari'a kariya, sun ba da jininsu, sun ba da lafiyarsu, sun ba da dukiyarsu, sun ba da rayukansu gurin kare shari'a. Al'amiluna biha qawlan wa amala, waɗanda suke aiki da ita a baki da kuma a aikace. Wal qa'imuna alaiha haqqan wa sidqa, kuma suke tsaye tsayin daka akai, da gaske suke yi ba da wasa ba. Walidhalika ikhtarahum Allah ta'ala li nashri dinihi, saboda haka ne Allah madaukakin sarki ya zaɓe su domin a yada addininsa, wa shar'ihi linnas, da kuma shari'arsa ga mutane. Wa min hadha wa an Abdullah bin Amr, malam ya ce hadisi ya kama na Abdullah bin Amr radiyallahu anhu, wanda hadisi ne na san duk kun san shi, da zuma mun kamar mun yi misali da shi na cewa manzo Allah ya ce al'ummarsa za ta kasu gida nawa? 73, kulluhum fin nari illa millatan wahida, dukkaninsu suna wuta sai fa guda ɗaya, ita ce wadda take bata a wuta. Ce wace? Qala wa man hiya? Sai sahabbai suka ce wacce ce? Sai ya ce ma ana alaihi wa ashabi, waɗanda suke kan abin da nake kai ni da sahabbaina. Wa yutlaqu ala kulli man iqtada bis salaf, duk wanda ya kwaikwayi abin da magabata na ƙwarai suka yi, Ya ƙoƙarin kamanta aikinsa da cewa su ne madubinsa, da ayyukansu yake auna me zai yi da me zai bari. Wasara ala nahjihim, sannan ya bi kan tafarkinsu da tsarinsu, fi sa'iril usuri, a ragowar zamunna da suke biyowa baya, salafiyun nisbatan ilaihim. To wannan shine salafi, ana mai nasabta shi da su, na cewa ga wani nan mai kwaikwayon magabata na ƙwarai, ga wani nan mai ƙoƙarin kamanta ya magabata na ƙwarai suka yi addini. Wa tamyizan bainahu wa baina man yukhalifuna manhaj salaf. Sannan wannan wani a menene za a ce tamyiz, ma'ana wani abu da yake bambance shi tsakanin shi da waɗanda suke suna saba mawa tsari na magabata, wattabi'una ghayra sabilihim, suna bin hanya ta waɗanda suke ba su bai. Kuma ka mana wannan aya dai ta wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Sai ma ne ya ce wala yasaw ayya muslimin sadiqin ma'a nafsihi wa ma'a rabbih jalla wa ala illa an yaftakhira bil intisabi ilayhim. Yace ya ishi duk wani musulmi wanda yake da gaske yake musuluncin, kuma zai gaya wa kansa gaskiya, kuma ya yadda yana so ya bauta wa Allah ta hanyar gaskiya, face ya kasance yana alfahari da cewa shi mai bin magabata na ƙwarai ne. Ya ishi mutum abin alfahari. Amma kai ka ce ni suwana nake bi, to wanan nan suwaye? Wane an wane an wane an wane an shehi, an tsaya daga nan. Ina alfahari a nan? Babu. Wane an wane an wane an wane an sahabi wane an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu nan saboda shine ka bi limamin, ka bi jagoran na gaskiya na asali. Malam ya ce wa lafdu salafiyyati, shi wannan lafazi na salafiyya, wa madluluha al-istilahi wal ilmi, da abin da take kunsa da shi na ma'ana ta ɓangaren ilimi da kuma ɓangaren yare na addini, asbaha alaman ala tariqati salafi salih, ya zamanto kamar wata tudan kai salafi, kai salafi ne, yayi mu yan salafiya ne, babu aiki, kana ta faɗan fanko ne, ko ba haka ba? Salafiyya ta haƙiƙa shine a ganta a cikin ayyuka. Ko da kuwa ina cikin ƙungiyar da take itibarin ita yar salafi, ƙungiyar salafiyya ce, in aiki na baya dacewa da na magabata, ni ba akan manhajin salaf nake ba. Kuma ko ina a cikin ban shiga ƙungiya ba da za a ce wannan ƙungiya ce ta salaf, in ina aiki na magabata, ya zamo aqtadi bihim fil manhaj, ina kwaikwayon su akan abin da ya shafi tsari na addini. Wannan magana ta ƙarshe da malam ya kuma kusan zan iya cewa kamar tahsilul hasil ne na duka abin da mun riga da mun karanta a ciki na maganganun su, za ku iya karasawa. Sai malam ya shiga wani mabhas din ko wata magana dai cikin dai ta'arifin fa littafin fa har yanzu malam yake mana. Ina ko a muqaddiman nan, alhamdulillah, mun ƙara samun abubuwa da dama da muka tunatar da juna. Malam ya ce ta'arifu ahli sunnati wal jama'a. To wai suwaye su kuma ahli sunna? Na ce ahli sunna wal jama'a, suwa ake nufi? As-sunna a yaren Larabci mushtaqqatun min sanna yasinnu wa yasunnu sannan fa huwa masnun. Asalin kalmar an ciro ta ne daga sanna. Wa sanna al'amra ay bayyanahu. Wanda aka ce wannan ya sunnanta wani al'amari, to ya fito da shi fili, ya bayyana sa, ya haska shi, an fahimce shi. Was sunnatu, as-sunna hiya at-tariqa was-sira mahmudatan kanat aw madhmuma. Ita ce wata hanya da wani mutum zai zo ya samar da ita ko ya kirkiro da ita. Wannan hanya mai kyau ce ko mara kyau ce, sunan shi sunna a yaren Larabci. Shi sa da zuka ji ina ta cewa sunna ta ahlus sunna, ina nufin hanyar su da suke bi, manhajin da suke akai. Hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana haka: la tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in. Za ku bi hanya ko tafarki na waɗanda suke gabanin ku, shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in, tsani ɗani da ɗani, kamu da kamu. Ma'ana duk inda suka sa kafa za ku bi bayan su, suna sa kafa za ku bi bayan su. Me ake nufi a nan da sunna? Tariqa, a hanyar da suka bi ta ɓangaren addini da rayuwa. Sabon manzana sallallahu alaihi wasallam suka ce su waye waɗannan? Cikon hadisin sai ya ce me? Al-yahudu. Suka ce ya Rasulullah, al-yahudu wan nasara, kana nufin magabatan mu Yahudawa da Nasara? Sai ce faman, to suwa? Gashi kuma yanzu mun riski lokacin yadda ake bin su akan abin da ya shafi rayuwa, ya suka sa kaya, ya suka yi biki, ya suka yi kaza. Abin da suka yadda shine wayewa da zamananci, mu ma mun yadda shine wayewa da zamananci. Abin da suka ce ƙauyanci ne, mu ma mun yadda cewa wannan shine ƙauyanci. Allah ya shiryar da mu. Sannan ya ƙara kawo mana hadisin na man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Wannan duk yana nufin Wanda ya kawo wani abu a cikin addini wanda yake kyakkyawa, ya raya shi, ba wai ya kirkiro ba ake nufi ya shar'anta wani abu, a'a, ya rayar da wani abu wanda da mutane sun manta da shi ko ba su san shi ba, sai ya zo ya bubbugo da wannan abun, ya ciyar da shi ko ya wayar da al'umma akan shi aka, to yana da ladan wannan aiki da shi yayi da kuma waɗanda suka yi aiki da wannan aikin. Kamar yadda kuma idan mutum ya kirkiro mummunan aiki a cikin al'umma, to yana da laifin shi da laifin wanda suka aikata. Allah ya kiyashe mu. Yace fa kullu man ibtada amran amila bihi qaumun man ba'dahu qila huwa sunna, huwa sannahu. Duk wanda ya zo ya kirkiro wani abu wanda waɗanda suka biyo bayan shi suka aikata wannan abin, ko wanda suke tare da shi, ya zamanto dai shine mu'assis din, to ya zamanto za a ce mishi kai ka sunnanta wannan al'amari. Tayyib, sai ya ce as-sunnatu fil istilah. Ma'ana ya ce sunna a yaren addini. Al-istilah ba muna magana akan amma, muna magana akan yaren addini ta ɓangaren malaman aqida, domin as-sunna tana da ta'rifat. Malaman hadisi akwai ta'rifin da suke yi mawa sunna daban, malaman fiqh akwai ta'rifin da suke yi mawa sunna daban. Yanzu a gurin malaman hadisi in suka ce sunna, huwa ma uthira anin nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifa. Al-fiqh, malaman fiqh in suka ce fi sunna, suna nufin ma amara bihi shari wa amran la ala sabili al-hatmi wal ilzam, yusabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu. Kun ga sun sha bamban ta'rifat. Da haka a gurin malaman aqida in suka ce sunna, huwa al-hadiyu, shine shiriya, kana alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake akan ta, wa ashabuhu, da sahabbansa, ilman, ta ɓangaren ilimi, wa i'tiqadan, da kuduri na zuci, wa qawlan, da aiki, wa amalan da wa qawlan, da faɗi, wa amalan, da aiki, wa taqriran, da kuma abin da aka gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi a gabansa, ya gani, bai hana ba, bai kushe ba, wani lokacin ma har ma ya tabbatar da wannan abun a matsayin cewa daidai ne. Wa tutlaqu sunnatu aidan ala sunan al-ibadat wal i'tiqadat. Ana kuma faɗan sunna, an faɗe ta ana nufin sunna ta ibada da kuma i'tiqadat, kuduri na zuci. Wa yuqabilu sunna al-bid'a. Sannan me kishiyar sunna? Bid'a. Kun ga wannan ya nuna mana cewa lallai sunna a nan suna magana akan sunna a yaraman malaman aqida. Kishiyar sunna shine me? Bid'a. Kishiyar sunna shine bid'a. Tayyib. Domin bid'a ita ce me? Wa zai gaya mana me an ce bid'a, me ake cewa bid'a? Me ma'anar bid'a? Me kika fahimta da ake wayannan yan bid'a ne, wayannan su kaza bid'a ne? Me bid'a? Yawwa, wanda ya kirkiro wani abu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai umarni shi ba, sahabbansa ma ba su yi ba. Da haka shi kuma bai da damar da zai kirkiro mana abu, domin manzo Allah ya ce sunna, fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Mumtaz. Gashi nan malam ya kuma kawo, subhanallah, ga ma hadisin malam ya kawo a nan, fa innahu man ya'ish minkum ba'di fa sayara ikhtilafan kathira. Tayyib, al jama'a, yanzu malam ya gama gaya mana me sunna. To al jama'a ma'khuzatun min al jam'i. Asalin aljama'a an ɗauko ta ne daga kalmar aljam'u, wa huwa dammu shay'i bi taqribi ba'dihi ila ba'd, shine haɗa abubuwa daban-daban daban guri guda, sai ya zamanto da wancan da yake can da wancan da yake can, ka tattaro shi ka haɗa shi a guri guda, sai ya zamanto jama'tahu, ka tattare shi ka haɗa shi, madadin ɗaiɗaiku yanzu sun zamo ƙungiya, sun zamo taro, sun zamo masu yawa a guri guda. Da haka al-ijtima' shine diddu tafarruq, kishiyar warewa, rarrabewa. In an ce jama'ta hadha, ka tattare, farraqtahu, ka rarrabe a tsakanin shi. Wal jama'a adadun kathir, adadul kathir minan nasi. In an ce aljama'a ana nufin wani adadi mai yawa na mutane. Wa hiya aidan ta'ifatun minan nasi yajma'uha gharadun wahid. Sannan kuma tana ɗaukan dai ma'anar wani adadi na mutane su taru wanda suka haɗu akan manufa guda ɗaya. Mutane wanda suka haɗu akan manufa guda ɗaya, za a iya cewa waɗannan jama'ar kaza ne, waɗannan jama'ar kaza ne. Wal jama'atu humul qawmu alladhina ijtama'u ala amrin ma, kal jama'ati fi salat. Shi sa ake cewa sallar jam'i, mutane sun tattaru saboda su yi me? Salatul jama'a, su yi sallah ta jam'i. Wal jama'atu fil istilah, wannan duk maganan akan tsantsan larabci. To an zo ɓangaren yaren addini gurin malaman aqida, an ce al jama'a hiya jama'atul muslimin, ana nufin adadi na musulmi. Wa hum salafu hadhihi al umma المرحومة المباركة من الصحابة الكرام والتابعين العظام ومن تبعهم من الأئمة الأعلام بصدق وإخلاص وإحسان إلى يوم الدين. Shine dai kwatankwacin ta'arifin salaf. In an ce aljama'a, to shine wannan tari na mutane, al'umman musulmi waɗanda suke almarhuma almubaraka, wanda Allah maɗaukakin sarki ya ji kansu kuma ya sanya albarka a cikin lamarinsu, na daga sahabbai Da tabi'ai waɗanda suke masu daraja, masu girma, da wanda suka bi bayansu na daga cikin magabata na ƙwarai har ya zuwa yanzu, bisidqin wa ikhlasin, da gasgatawa da tsantsanta aikin da kuma kyautata wannan aiki na addini da suka bi su har zuwa ranar ƙarshe. Alladhina ijtama'u 'ala alkitabi was sunnati wa saru ala ma kana alayhi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam i'tiqadan wa ilman wa amalan zahiran wa batina. Sun tattaru kuma wannan tafiya tasu ta zamanto suna biyar da ita akan bin mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi kuma ya koyar, tun daga ƙuduri na zuci har zuwa ilimi har zuwa aiki na zahiri da na batini. Wa qad amara Allahu azza wa jalla ibadahu almu'minin, Allah madaukakin sarki yayi wa bayinsa muminai umarni da cewa su tattaru su zamanto ƙungiya ɗaya, su haɗu akan gaskiya. Ya kwaɗaitar da su akan taruwa da tattaruwa da ƙarfafa juna da taimaka wa juna akan abin da yake na alkhairi, kuma ya hana su rarrabuwar kai da cin dunduniyar juna da karkasuwa. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kun ga wannan wasici ne da Allah madaukakin sarki wa bayinsa mu'minai. Wala takunu kalladhina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Allah madaukakin sarki ce kar mu zamo kamar irin waɗanda suka rarrabu, suka karkasu, suka yi saɓani da junansu, wanda malamai suka ce al-yahudu wan nasara. Ya kuma ka mana dai hadisin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa al'umma za ta karkasu. Saboda me? Dan ya nuna mana karkasuwar dama kamar za a same ta, tana daga cikin abubuwan da manzo Allah ya faɗa wanda suke yake tabbatar da annabcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin abin bai faru manzo Allah ya ba da labarin cewa za a rarrabu din. To amma a ƙarshe su waye na gaskiya? Su ne aljama'a. Sannan manzo Allah ya ce alaikum bil jama'a. Manzo Allah ya mana wasici akan mu dunkule guri guda, wa iyyakum wal furqa. Sannan ya a hirɗinku da rarrabuwar kai, fa inna shaytana ma'al wahid, shaydan yana tare da mutum ɗaya, wa huwa min al ithnaini ab'ad, wa man arada bahbuhat al janna falyaltazim al jama'a, falyalzim al jama'a. Anan manzo Allah ya nuna mana kenan alkhairi yana tare a mutane da dama waɗanda suka haɗu akan gaskiya. Kar mu ɗauka an ce kai kai kaɗai ana nufin koda akan gaskiya kake kana kan ɓata shedan yana tare da kai. A'a, haɗuwa akan gaskiya ita ake magana. Shi yasa sahabban manzo Allah Abdullahi bin Mas'ud ya ce aljama'atu ma wafaqa alhaq wa in kunta wahdak. Abinda ake nufi da aljama'a shine abin da ya dace da gaskiya ko da kuwa kai kaɗai ne. Kuma bai yiwuwa ya ce watakila mutum ɗaya ne yanzu shi kaɗai a duniya kwata-kwata shi kaɗai yake kan gaskiya. Amma ka yi zumanwa kai kaɗai a gidanku, ke kaɗai a unguwarku, ke kaɗai a danginku, ke kaɗai a garin da kike zaune, a ƙauyen da kike, ke kaɗai kika fahimci sunna ta gaskiya. To wannan ke ce jama'ar su, wannan duk zero ne, zero behind decimal point ko da ake cewa bai da, to duk zero ne. Ke ce hasken. In Allah ya taimake ki sai ki zamanto kin haskaka su, wanda wannan shine manhajus salaf din da suke somawa waninsu abin da yake na alkhairi. Da haka an ce da su Ahlus sunna saboda suna kan akan sunna, sannan an ce da su Ahlus sunnati wal jama'a saboda me? Ijtama'u alal haqq, sun taru akan gaskiya, shi yasa ake ce musu aljama'a. Sai malam ya ce fa Ahlus sunna, su Ahlus sunnati wal jama'a humul mutamassikuna bi sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙanin abin da ake nufi da Ahlus sunna wal jama'a su ne wanda suka kankame sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ta sahabbansa da ta banda suka biyo baya, fi sabilil salaka sabilahum fil i'tiqadi wal qawli wal amal, والذين استقاموا على اتباعي وجانبوا الابتداع وهم باقون ظاهرون منصورون إلى يوم القيامة فاتباعهم هدى وخلافهم ضلال. Waɗannan masu wannan siffofin bin su shine shiriya, saboda sun bi mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kuma sun tabbata akai akan wannan, kuma akai za su tabbata har zuwa ranar gobe kiyama. Da haka bin su shine shiriya, kauce musu shine anna Allah madaukakin sarki ya ce a cikin Alqur'ani, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan suka yi imani irin yadda kuka yi imani ɗin nan, irin kwatankwacin imanin ku, to shine suka shirya. Wanda wannan yana nuna akasi shine me? Bata. In baki kamanta imaninki da aikinki da irin na sahabbai ba, kina ƙoƙarin kwaikwayon su, to la shakka zaki kwaikwayi waɗanda suke na bata ne. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Da haka kar wani da'awa kawai mutum ki ɗauka wai da'awar baki ce sunna. A'a, aiki shine sunna. Domin inda mutane ana ba su abin da suka yi da'awa, kamar yadda da za a ba mutane abin da suka yi da'awa da bakin su, to da wani kawai ya ci ya sha fanka ta kaɗa shi ya ce gidan can nawa ne, ko ba nashi ba ne ba, ko ba gaskiya ba.
To haka al'amarin addini, inda kawai da baki ne kowa zai ce shikenan ni Ahlus sunna ne, kuma ya kwanta ba aiki, ba kwaikwayo, ba kaza ba kaza, kuma ya ci bilis. A hakikanin Ahlus sunna shine wanda yake yana da aiki. Albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankar. To nan kuma malam sai yake so ya mana wani bayani akan mumayyizat wa Ahlus sunnati wal jama'a. Ahlus sunna wal jama'a yatamayyazuna an ghayrihim min al-firaq bi sifatin wa khasa'isa wa mumayyiz wa mizatin minha. Nan malam yana so mana magana kamar khasa'is, wasu abubuwan da suke bambance Ahlus sunna da waninsu, wanda suke sa a gane su, ga wasu alamomin su, ga wasu abu da yasa suka zamanto na musamman. Na farko ya ce innahum ahlul wasati wal i'tidal. Ahlus sunna su ne mutane masu tsayawa a tsaka-tsakiya, su ne masu adalci a cikin al'amuransu, bainal ifrat wat tafrit wa bainal ghuluwi wal jafa. Ba sa wuce gona da iri kuma ba sa sakaci, ba sa matsantawa a addini kuma ba sa sakwa-sakwa da addini, domin wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Da haka su ba masu matsanta ba ne ba, in za a yi ibada sai an wuce gona da iri, irin yadda khawarij suna yi, komai da zafi zafi, mutum har sai ya zamanto yana cutar da kansa. Wannan wanda wannan ba abin nan din koyarwar addini bace, kuma koyarwar sunna. Malam ya ce sawa'un kana fi babil aqaid, wannan abun nasu ko wannan itikadin nasu ko wannan halin nasu ko wannan aqidar tasu, a kowane abu ne wasatiyyar tana fitowa a ciki. Sai ce kana fi babil, sawa'un kana fi babil aqaid, wannan abun ko a ɓangaren aqida ne. Yanzu misali aka zo ana magana akan aqidat Ahlus sunna, mu ɗauki misali akan sifat, siffofin Allah madaukakin sarki. Wasu firaq ɗin sun wuce gona da iri, domin me? Sai suka ɗauki sifofin Allah madaukakin sarki suke ƙoƙarin kamanta shi da sifofin makhluqin, abin da Allah madaukakin sarki ya halitta. Sai su ce ji irin jinmu, hannu irin hannunmu, kaza irin namu, kaza irin namu. Wannan ya zamanto me? Ka wuce iyaka, ka ƙetare iyaka. Su kuma wasu ta'ifar sai suka ce ma dama Allahu qala laysa kamithlihi shay, tunda Allah madaukakin sarki ya ce laysa kamithlihi shay'un, wa bina'an ala dhalika laysat lahu kulli shay, to dan haka shikenan bayi da wani abu. Da haka duk abin da nassi ya zo da shi, to su za su yi ƙoƙarin sai sun yi inkarin shi, imma nafyan wa imma ta'wila, ko dai su kore ko kuma su jirkita ma'anar sai sun kawo wani abu wanda yake daban. Da haka sai su ce sam'un, in an ce ji, a mu ba za mu kamanta Allah da ji ba. Sai su ce kawai sam'un yana nufin iradar Allah madaukakin sarki. In an ce mahabba, sai su ce in'am, yana nufin ni'ima da Allah madaukakin sarki yau bayi. Ina fatan kun fahimta, ma'ana sun juya wa'incan su sun wuce gona da iri ta yadda suka kamanta shi da abin da ya halitta. Sai su ce ji irin jin namu, irin ganinmu, irin idrakinmu, irin kaza namu. Su kuma ne suka ce a tunda Allah ya ce laysa kamithlihi shay'un, to ina babu ko dan haka in an ce sam'u, Allah da ya ce huwa samiul basir, ba fa yana nufin ji ba, yana nufin irada. Sai su jirkita ma'ana. Su kuma Ahlus sunna sai suka tsaya a tsakiya, sun yadda da cewa Allah yana ji, amma ba irin ji na ba, ba irin jinki ba, ba irin jin mu ba. Shi ya san irin jin da yake da shi, kuma yana jin komai ɗin da yake faruwa tun da shi ya ce yana ji. Da haka mu yi ƙoƙarin sai mun wasafta jin Allah Maɗaukakin sarki, to wannan kuma ba namu ba ne ba, ya zamo an shiga abin da yake ba mu da iko a kansa. To misali na buga mana na cewa Ahlus sunna su suna alwasat, suna a tsakankani. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, dama mu al'umma ne ta tsaka-tsakiya. Kuma yana daga cikin lata'if na tafsir da malamai suke cirewa, wannan aya ta zo ne a tsakiyar suratul Baqara. Kadhalika ja'alnakum ummatan wasata ta zo a tsakiyar sura. Sai suka ce subhanallah, kamar wata hikma ta Allah madaukakin sarki ya sanya kasancewar al'umma nan Muhammad sallallahu alaihi wasallama wasat, kuma gata ayar ta zo a cikin wasatus sura. Na biyu, ta'zimuhum li nususil kitabi was sunna. Ahlus sunna suna girmama nassi na Alqur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, suna girmama shi ta fiska duk inda kika je majalisin Ahlus sunna, me zaki ji? Qala Allahu, qala Rasulullah, shine a gaba. Duk wani ƙarin bayani sai ya biyo bayan me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce. Waqtisaruhum fi talaqqi alaihima, kuma suke ƙara taƙaita duk wani sako da za su karɓa na addini akan wannan me qala Allah, me qala Rasulun, akan shi suke yin tushe. Wal ihtimamu bihima, sannan suke kula da wannan Ɓangarori guda biyu na sunna da na Alƙur'ani da sunna. Za kuma sabanin sauran firak da ake gani a samu addini a ce a mafarki, a tunani, ko ba haka ba? Wani ya zauna ya yi mafarki, an shi kenan sai wai mafarki sai ya zamo addini. Ba mafarkin manzan Allah ba fa, mafarkin shehinsa, mafarkin malaminsa sai ya zamanto addini. Wa taslimul mutlaq li nususihima, sannan Ahlus sunna suna sakankancewa kai tsaye, kuma sakankancewa da babu wani shakka a ciki akan abin da ya shafi meye abin da Allah ya ce, me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun hankalinsu ya karɓe shi a karo na farko ko bai karɓe shi ba, sun yi tunanin suna ganin ya riska, bai riska ba, za su karɓa kai tsaye saboda ya zo ne daga Alƙur'ani da sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa fahmuhuma ala muqtada manhaji salaf salih wa tariqati. To nan da ina kama akwai khata matba'i, ya kamata ya zamo suka ce wa fahmuhuma, fahimtar me? Alqur'ani da sunna, ala muqtada manhaji salaf salih, akan bigire na tsarin magabata na ƙwarai. Ya kamata ya zamo wa tariqatihim, da tsarin su ko da hanyar su. In an ce wa tariqatihim al-musla, to da wa kenan? Mutum biyu, kuma salaf ake magana akan su, ko da haka fahimtar su da komai nasu suna dora shi akan fahimta na magabata na ƙwarai, da haka zai zama wa tariqatihimul muthla. Allah ya ce inna ma kana qawlul mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Dan haka sun nutsu, sun sakankanci. Na uku, laysa lahum imamun mu'azzamun ya'khudhuna kalamahu kullahu wa yad'una ma khalafahu. Ba su da wani jagora guda ɗaya wanda za su ce gashi nan a zamanin yanzu da muke rayuwa sai abin da ya ci, ta yadda in ya ga dama ya soke kaza ta soku, in ya ga dama ya ce kaza shine addini ya zauna. Abin da ake nufi a nan ba ana nufin Ahlus sunna ba su da jagora ba, ana nufin cewa suna da jagorori, amma jagororin akan me suke ɗora aikin? Akan Allah ya ce, manzo Allah ya ce, me magabata suka fahimta. Ba wai jagorori waɗanda suke iyakaran kansu abin da tunaninsu gajartacce ya ba su shi kawai akan shi za a ɗora mutane ba. Na farko kenan. Na biyu kuma a nan mala yana so ya nuna mana asali Ahlus sunna ba su da asabiyya. Nana kawai wani sai irin yadda mutum zai ce ni kawai abin da shehi na ya ce shine kawai abin da malami na ya ce, in malamin wani malami ya faɗa komin gaskiyar wannan abin zai ture shi, ba zai yadda da shi ba. To wannan ba asali ba tsari ba ne ba na Ahlus sunna. Da aka su ba su da shehi da za a ce duk abin da ya faɗa shi kenan, ko daidai ne ko ba daidai ba, ta zauna tun da shehi ne ya ce. A'a, na'am, suna girmama malaman su, suna kaddara su, suna mutunta su, amma fa akan abin da yake Allah da manzansa sun yi umarni akan shi, amma ba wai suna magana da wannan ban. Shi sa za mu ga maganar Imam Malik rahmatullahi alaihi ya ce kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahibu hadha al-qabr. Yace duk wani wanda ka sani, komin shehintarsa, komin malamin menene, komin iliminsa da ya tara, komin kaifin basirarsa, za a iya ɗaukan maganarsa za a ajiye sai ma abocin wannan kabarin. Wa kenan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa dukkanin su magabata na ƙwarai ɗin nan, wannan ashabul mazahib na fiqh, za mu ga kowanne a cikin su yana da magana wadda take nuna su fa hadisin manzon Allah shi suka ɗauka addini, koyarwar manzon Allah ita ce. Ba wanda a cikin su ya ce ku bi ni ni ya ce idza sahha al hadithu fa huwa madhhabi, in hadisi ya inganta to wannan shine mazhabata. Ashe sun nuna mana ba su din ba ne ba jagororin, waye jagoran? Manzon Allah. To wannan shine abin da yake na manhaj na Ahlus sunna wal jama'a. Illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa hum a'lamu an-nasi bi ahwalihi wa aqwalihi wa af'alihi, lidhalika fahum ashaddu an-nasi hubban lis-sunna wa ahrasuhum ala ittiba'iha wa aktharuhum muwalatan li ahliha. Wannan dai duk ƙarin bayani ne. Na huɗu, malam ya ce tarkuhum al-khusumat fi din. Yana daga cikin ɗabi'u na Ahlus sunna na gaskiya shine ba sa husuma al'amarin addini. Kun ga kenan yanzu yanayin da aka tsinci kai sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba koyarwar sunna bace ba, ba a husuma a abin da ya shafi addini. Wa mujanabatu ahliha, sannan suna nesanta masu son tada husuma a cikin addini. Wa tarkul jidal, suna barin musu, wal mira, da jayayya, fi masailil halali wal haram, a cikin abin da yake mas'aloli ne na wannan halal ne, wannan haram ne. Ba sa son shiga irin wannan abun in ba ya zamanto ana da lalura na tabbatar da wannan ba. Amma haka kurin ai ta tada rigingimu, ai ta tada daidai da ba daidai ba akan matsaloli waɗanda suke ba su kai a ce an yi tada jijiyar wuya akan su ba, to wannan ba ɗabi'a bace ba ta Ahlus sunna wa dukhuluhum fi ad-din kullihi, sannan kuma suna shiga addini ne ga baki ɗaya, ba wai suna mai ɗauki ɗaiɗai ba ne ba, yau sunna gobe shan iska. A da gaske suke yin addini. In za ki yi aƙida, ki yi lafiya lau, yau sunna, gobe sunna, jibi sunna. Ban yadda da boka ba, ba boko, ba boka, ba malam, ba guru, ba laya, haka nake har kullum. Amma in yanzu yau na ce ba boka ba malam, jibi idan matsala ta shiga an raka ni gidan gobe da nisa, ya aka yi? A sunna. Na'am, maganar gaskiya kenan. Da dama a irin wannan ɓangaren, saboda mu mata ne shi sa na ɗan ratso bayanin, akan samu kubcewa. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Don haka dai wannan ita ce sifa da malam yake so ya nuna mana. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kyamaci saɓani da musu da jayayya akan abin da ya ce ana za'imun li baitin fi rabadil janna liman taraka al-mira'a walau kana muhiqqa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shine shugaba na wani gida a kololuwar aljanna. Su waye a cikin wannan gidan? Wanda suka bar jayayya ko da kuwa suna da gaskiya. Da aka aita musun nan, aita yi kullun raddi, an rubuta, an rubuto, an rubuta, malaman ɗaliban wane sun yi can gurin ɗaliban, aita kullun jayayya. Mun bar abubuwa masu muhimmanci ba mu san su ba na addini, mun tafi muna ta musu a wasu abubuwa. Abu na biyar, malam ya ce ta'zimuhum lis-salafi salih wa a'immatihim. Wannan duk mun fahimta, Ahlus sunna suna girmama magabata da jagororin magabata. Sannan wa i'tiqaduhum bi anna tariqata as-salafi wa manhajahum aslamu wa a'lamu wa ahkam. Ahlus sunna suna kudirewa a zuci na cewa tsari na magabata na ƙwarai shine yafi kubutuwa, ma'ana shine kubutaccen tsari da in ka ɗora rayuwarka akai zaka kuɓuta, kuma shine yake cike da sani, kuma shine yake cike da hikima. Wannan kamar malam yana ba da amsa ne da wasu firaq na ba'dul mutakallimin wanda suke cewa tariqatu salafi aslam wa tariqatu khalafi a'dal wa a'lam wa ahkam. Suke cewa wai hanyar magabata eh tabbas ta fi kubutuwa, amma hanyar yan daga baya ta fi ilimi, ta fi hikima, ta fi adalci, an sa komai a gurbinsa. To wannan kamar kin ga ai ana ƙoƙarin a ci gyara ne a abin da ya shafi addini, kuma a wannan suna ƙoƙarin suka ne ga magabata na ƙwarai a fakaice. In an ce naku ya kuɓuta amma fa ba hikima, ba ilimi, ba kaza, to ai gwara tun farko ka san ba a zo da wani abu na yaudara ba. Da haka suna da ma'anoni da suke bayarwa akan wannan makular, ba za mu shiga ciki ba saboda yanayi na lokaci. Na shida akwai rafduhum at-ta'wil al-kalami. Ahlu sunna ba sa tawili a magana, wastislamuhum lishar'i, sannan kuma suna sakankancewa akan abin da ya zo na shari'a, ma taqdimihi min naqla ala al-aql, sannan suna fifita abin da ya zo a nassi sama da abin da yake na hankali, wanda wannan ita ce hanya da da dama daga cikin firaq ɗin nan addalla suka ɓace. Su abin da suke yi shine wai sai abin da hankalinsu ya riska sannan za su yadda da shi. Na'am, ko a ghaibiyat ko abubuwa da suke asma was sifat, sai su ɗauka in hankalinmu bai ɗauka ba to wannan ba gaskiya ba ne ba, kuma wanda wannan ba haka ba ne ba. Wa ikhda'i thani lil awwal, suke kaskantar da na biyun akan na farko. Menene na biyun? Amana abin da ya jero a nan, hankali. To su ahli sunna kullun suna ƙoƙarin sai sun saukar da hankalinsu ya yadda da nassi, amma su wanda suke ahlul bid'a kullun ƙoƙarin su me? Sai su sa cewa nassi ne sai an tankwara shi ya yadda da hankali. Kun ga akwai bambanci. Yanzu bari mana misali da dukkan watakila za mu fahimta. Manzala sallallahu alaihi wasallam mun sani cewa halitta ne daga cikin halittun Allah madaukakin sarki, dan adam ne amma mafi kololuwar daraja. Fa innama ana abdun wa rasul, ni bawan Allah ne kuma manzansa ne. Duk mun yadda da haka. In mun tashi za mu yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu yabe shi ne da abin da yake huwa ahlul lahu, ya dace da shi. To a'a, su inda suke ahlul bid'a su gani suke yi yaban da kuke yi ɗin nan yayi kaɗan, sai mun kirkiro wasu yabo wanda suke na musamman, wanda a gurin wannan yin yaban sai har a wuce a shiga abin da ya shafi haƙƙin Allah maɗaukakin sarki. Kuma kana cewa ba haka ba sai a ce a to yanzu manzon Allah kake gaya wa kaza, yanzu kai kyashi kike an yabi manzon Allah an ce kaza, ya ma za a yi a ce manzon Allah ya yi kaza? Wai ƙoƙari ake yi abin da ya zo da alƙur'ani ko a sunna sai an tankwara shi sai ya tafi da hankali, wanda al'asur shine hankali ya bi me? Ya bi nassi. Allah ya sa misali na ya fito fili. Na bakwai malam ya ce innahum la yu'ammimuna al-hukma. Na'am, ahlus sunna ba sa samar da irin ko su ce sai sun zartar da hukunci gamamme akan mutane. Akan yi ƙoƙari a ba ma wa mutane mafita a ɓangare na aƙida. Idan abu ya faru ba a ce daga kaza faru to wannan kafiri ba ne, wannan kafiri, wannan a'a.
Zaga ba ɗariƙa ba ce ba ta magabata, sai a ce duk wanda yake da hali na kaza to kafirci ne, amma ba a ce wane wane kafiri ne. Irin yanzu yanda wannan kalmar ta yi zafi ta yawaita a tsakanin mutanenmu a yanzu, nan da nan wani zai fitar da wani daga da'irar musulunci, nan da nan wani zai ce wane munafiki, nan da nan zai ce kaza. To Ahlus sunna nan ba ɗabi'a su ba ne. Wa yajma'una bainan nusus ash-shar'iyyati fi al-mas'alati al-wahida, suna tattaro dukkanin wasu dalilai na addini akan mas'ala idan ta kama guda ɗaya, to sai su tattaro me Allah ya ce, me manzon sa ya ce, me magabata suka ce, saboda a fitar da hukunci. Wa yurudduna al-mutashabiha ila al-hukm, ay ila al-muhkam, suna maida abin da yake na mutashabih zuwa ga al-muhkam. Ahlus sunna suna ɗaukan abin da ake nufi da al-mutashabih shine ma ya taraddadu baina ma'anayaini minan nusus, abin da yake kai komo tsakanin ma'ana guda biyu a cikin nassi. Ma'ana misali a ce kamar ga aya ta zo, tana iya nufin kaza, tana iya nufin kaza. To in Ahlus sunna suka tashi, ba wai suna kawai rinjayar da abin da suka ga dama ba ne ba, suna komawa akan ayatun muhkamat wanda hukuncin su yake bai ɗaya kai tsaye da an karanta, to sai a ɗauka a gani wanne ne ya dace da wancan muhkam ɗin, saboda a fitar da mutashabih ɗin wanda bai dace da wannan ma'anar tashi ba. Allah madaukakin sarki ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili. Wannan dama shine wanda zuciyarsu take da kaikaye a cikin zuciya, suke da wata damuwa, suke da wani kurji a cikin zuciya, to sai su ɗauki wanda ya dace da sha'awarsu da fitinar da take cikin zuciyarsu. Amma wanda suke na gaskiya, to kullum ƙoƙarinsu su komar da abin da yake na gaskiya. Misali nan Allah madaukakin sarki ya ce wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Allah madaukakin sarki ya ce shine mahalicci, shine yake mahalicci a sammai, kuma shine yake ilahun ami a ƙasai. Da haka sai wasu suka ce a to shikenan, wannan ya nuna Allah yana ko ina. Da wannan suka ɗauki cewa haka, bayan kuma sun manta da Allah maɗaukakin sarki ce a amintum man fi sama, ya nuna kai tsaye yana ina? Yana sama. Ya khafuna rabbahum min fawqihim, ar-rahmanu ala al-arshi tawa ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu as-salih yarfa'u. Wannan ya nuna Allah yana ina? Yana sama. To amma saboda suna da wani abu a cikin zuciyarsu, suna so su ce Allah yana ko ina, sai suka ɗauki wannan ayar guda ɗaya, huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah, sai suka ce gabaki ɗaya yana nufin Allah madaukakin sarki yana ko ina. Wal mujmal ila al mubayyan, sannan Ahlus sunna suna ɗaukan al mujmal, abin da ya zo akan a dunkulallen bayani, su mai da shi zuwa ga al mubayyan, wanda sai da shi ne tukunna za a bayyane a tantance. Misali Allah madaukakin sarki cewa aqimus salata wa atuz zaka, an yi mana umarni da mu sallah da mu ba da zakka. Ya aka yi aka sa wannan hukunci ne ko umarni ne mujmal dunkulalle? Ya muka samu za mu fahimci yadda ake fitar da zakka, yadda ake yin sallah? Waɗannan su ne mubayyan ɗin. Wa'innan hadisai da suka zo su ne suka yi mana bayani, suka rarrabe mana. Sannan wal mutlaq ila al muqayyad, sannan kuma su zo al mutlaq shine nakira sha'i'a fi jinsiha, a faɗi wata kalma wadda take mai faɗin ma'ana a jinsinta. Sai misali mu ce Allah madaukakin sarki ya ce fa tahriru raqaba, to a yanta baiwa, a yanta wuya, a yanta bawa. To wani irin nau'in bawa? Wannan an kawo shi ne mai mutlaq, amma taqyidin shine da Allah madaukakin sarki ya faɗa a can fa tahriru raqabatin mu'mina. Nan an faɗa cewa wani irin bawa ake so a yanta shine wa? Mu'mina. Kun ga wannan duka manhaj Ahlus sunna. Yan uwa masu albarka, magana akan a mumayyizat da malam ya kana Ahlus sunna ga sunan har guda 14, amma kusan zan iya cewa waɗannan na daga 8 zuwa na 14 kusan suna maimai akan wancan da'irar ta ta'arifat ɗin da malam ya bayar ɗin nan. Kusan duk su ne dai za a iya cewa na cewa suna da ƙuduwa saliha, suna da intisabi da addini kai tsaye, suna ƙoƙarin kullun su nashara aqidar su, ma'ana kullun suna yaɗa aqidar su ta gaskiya, suna da haƙuri, suna da juriya, suna da kaza. Duka wannan yana cikin abin da already mun riga mun yi magana shi a cikin wannan ta'arifat. A ƙarshe malam ya ce wa bil jumla, a dunkule, fahum ahsanun nasi akhlaqan. Ahlus sunna su ne waɗanda suka fi kowa a cikin mutane kyawawan ɗabi'u. Ashe muna da jan aiki ko? Ɗabi'a yana cikin abin da yake tabbatar da cewa waɗannan da gaske Ahlus sunna ne, domin manzon Allah ya ce inna ma bu'ithu li utammima makarim al akhlaq. Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Ashe in ina da'awar ina bin manzon Allah ba gan da kyawawan hali ba, na tabbata akwai gyara. Dan haka malam ya ce fahum ahsanun nasi akhlaqan wa ahrasuhum ala zakati anfusihim bi ta'ati Allah. Su ne waɗanda suka fi Mutane kiyayar cewa su kasance suna ƙoƙarin da'a ga Allah maɗaukakin sarki, suna so su tsarkake kansu daga saɓawa Allah maɗaukakin sarki. Ba wai kawai a mu na Allah ne, mu ahalillahi ba ne, a aikinsu da gaske suke yi, suna tsarkake ayyukansu. Domin tazkiya ba laysat bil kalimat wad da'awi, ba wai kawai in faɗa in ce ni ta kirki, ni ta Allah, a'a, ayyuka na a ga wannan. Wa awsa'uhum ufuqa wa ab'aduhum nazara wa arhabuhum bil khilafi sadra wa a'lamuhum bi adabihi wa usulihi. Sifofin ahlus sunna ne nan malam yake faɗa mana wanda suka bambanta da wasunsu. Ya ce mutane ne waɗanda suke masu hangen nesa, masu yalwar fahimta, sannan kuma masu maraba da saɓani ta fuskar amsar shi da yalwar ƙirji da kyakkyawan manufa ta hanyar bayyanar da gaskiya. Shi sa an kaga kawai mutum dan ka saba da shi ka ce mai ni matsala kaza kaza nake gani, ya ɗauko ai ta faɗa, ai ta gayagayen maganganu, wannan ba sifa bace ta ahlus sunna. Ahlus sunna da hujja suke magana. In gaya maka me Allah ya ce, me manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce, domin mu fahimci juna mu samu matsaya. Amma in ya zamanto da faɗa da hayaniya da metu, wannan ba tsari ba ne bana ahlus sunna. Safha ta ƙarshe a wannan babin shine malai ya ce safwatul qawli fi mafhumi ahlus sunna, magana ta haƙiƙa, ta gaskiya, ta adalci akan me ake nufi da ahlus sunna. Yace inna al firqatu allati wa'adaha an-nabi sallallahu alaihi wasallama bin najati bainal firaq. Wannan mun riga da mun fahimci cewa su ne firqa ɗin da manzo Allah ya musu alƙawarin da cewa su ne za su tsira, kuma wannan tsiran nasu yana kai komo akan bin sunna da dacewa da abin da yake cikinta ta hanyar itiqadi da ibada da suluki da akhlaq da kuma mulazamatin jama'a. Ya zamanto ana tare a dunkule, ba kullum kai kai ta ƙoƙarin sai ka zama shazi a cikin al'umma ba. Wa bihadha, ya ce to da wannan ne, la yakhruju ta'rifu ahli sunnati wal jama'ati an ta'rifi salaf. Sai mu fahimci ashe ta'rifin da aka yi na ahli sunna, su waye ahli sunna, da ta'rifin salaf ba su sha bamban da juna ba, ko kuwa kusan za mu ji maganar kusan guda ɗaya ce, kawai asalin ma'anan ne aka sha bamban, amma dukan nau'in mutane ɗaya ake nufi. Kuma nan duk malam ya cike bayanin da ƙara tabbatar da dai cewa manhajin ahlus sunna shine mafita, shine tsira, shine waraka. Sannan kuma ahlus sunna in an faɗe su da wannan tsarin da wannan sifofin, to duka waɗannan ahlul bid'i wal ahwa sun fita daga ciki: al khawarij, al jahmiya, al qadariyya, al mu'tazila, al murji'a, al rafida. Duk wannan nau'i na firaq ɗin, kai da har ma wanda aka haife su yanzu ɗin, duk su ilhadi su waye, duk sun fita, ko da sun faɗa da bakin su, saboda sun saba wa waɗannan abubuwa da ahlus sunna suke akai. Malam ya ce wa huwa al-maqsudu fil ahadith allati waradat fi luzum al-jama'ati wan nahyi an at-tafarruq. Abinda wannan ayoyi da wannan hadisai suka faɗa da wannan fashin baki da malam yayi shine dai abinda ake nufi na luzumul jama'a, mutum ya zamanto yana cikin jama'a a tare da su wanda suke jama'a ta gaskiya, jama'a wanda suke akan koyarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya cike mana da aya ta yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, na cewa a fassarar da Abdullahi bin Abbas turjuman al-Qur'ani mawa wannan aya shine tabyaddu wujuhun ahlus sunnati wal jama'a, sune wanda ranar gobe kiyama fuskar su zata zamanto mai haske, saboda me? Hasken bin sunna da shari'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Su kuma ahlul bid'a su ne ahlul furqa, wanda za su tashi saboda sabanin da suka yi na da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da rarrabuwar kan da suka haifar, sai ya zamanto sun tashi fusakun su a duhuwa. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Nan ma ya ƙara ba mu wasu sunaye. Kun ga can gurin da ya magana ta as-salaf, ya faɗa mana cewa gashi ya mana kai da ya gaya mana at-tauhid, ya gaya mana sunayen da suke muradifat na kalmar aqida, ya ce mana al-iman, usuluddin, na'am, aiwa, at-tauhid, ash-shari'a, as-sunna, al-fiqh al-akbar. To nan ma shine mana irin wannan tsarin, sai ya ce lafdhu salaf as-salih yuradifu mustalah ahli sunnati wal jama'a. Kamar menene ake cewa? Kamar kumba, kamar menene? Yawwa, to abin da ake ne ahlus sunna su ne dai as-salaf as-salih. In an ce ahlus sunna wal jama'a, su ne dai as-salaf as-salih. Yace kuma kamar yadda ana kiran su ahlul athar, ɗazu mun faɗi wannan ko, ana kiran su ahlul athar tun a muqaddima mala ya gaya mana. Ana kiran su ahlul hadith, duka akwai dalilai. Ana kiran su at-ta'ifa al-mansura, ana kiran su al-firqa an-najiya, ana kiran su ahlul ittiba, ana kiran su al-ghuraba. Wannan ita ce ƙarin da muka samu a nan. Wa zai kawo mana dalili da ba da dalilin nan? Sai ana kuskus.
Na'am, bismillah, ai ina sauraron in ji ne. Ai duk kun sani sai ku yi shiru, ni ina ta magana tun ɗazu. Na'am. Na'am. Mumtaz. Na'am. Mumtaz. Bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada, fatuba lil ghuraba. Addini ya fara ne yana bako, yana sabon al'amari, yana abin da ake kallon shi, ana kwatancen shi, can gidan da musulmi na gaskiya, can gidan da musulmi na gaskiya. Sai ce wa sayaudu ghariban kama bada, zai kuma dawowa ya zamanto kamar bako, ba wai bako ta fiskar ba a san musulunci ba, amma alladhina yaltazimuna al-islam al-haq su suka yi karanci. Sai ya zamanto waɗanda suke yi da gasken nan sun ƙara zamantowa ɗaiɗaiku a cikin al'umma, ana nuna su da hannuwa ne da wance da wance, gashi dai ga tarin musulman. Fatuba lil ghuraba, wanda wannan ina jin dalilin wannan ta faɗa dama maktabar malam sunanta Maktabatul Ghuraba, kamar yadda muka ji ya faɗa tun an faɗa akan abin nan ɗin shi. To yan uwa, saboda yau kasancewar ba mu fara da wuri ba sakamakon tsaiko na shirye-shirye da aka samu, amma alhamdulillah ina ga mun samu wurin awa 1 da wurin muna neman da minti 50. Insha Allahu ta'ala gobe sai mu dora akan khasa'is aqidat ahli sunna, za mu bi shi da sauri, sai kuma mu shiga to menene abin da malam yake so ya bamu na ilimi akan ahli sunna wal jama'a da mu'taqad ɗinsu bisa tsarin da yi. Ina ga ko daga muqaddiman nan mun san malam lallai ya shirya wa littafin nan. A nan ma kaɗai yanzu mun ƙara mun tantance kanmu ko mun ƙara fuskantar su da'awar da ake yi, shin yaya yanzu yau kowa ta koma gida sai ta sa kanta a mizani, ta fara auna kanta ta gani yaya waɗannan khasa'is ɗin, waɗannan abubuwan. Kun ga wannan khasa'is ɗin da malam ya rufe mana da su muhimma jiddan jiddan, musamman a rayuwar da muke ciki yanzu da irin rudanin da al'umma ta tsinci kanta a ciki. Kowa yana ganin shi mai gaskiya ne, kowa yana ganin abin da yake kai shi ne daidai, kuma kullum yadda'i cewa shi ne yake kan gaskiya. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta. Allah madaukakin sarki ya nuna mana bata bata ne, ya ba mu ikon kauce masa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.